Sojojin juya juya halin ƙasan Iran, wato Islamic Revolutionary Guard Corps of Iran, sun yi gargaɗi wa ƙasan Amerika da Isra'ila akan yunƙurin da suke yi na kai musu hari a vital infrastructure, wato muhimman wurare a ƙasan Iran. Za su rusa musu saboda suna so su yi amfani da wannan daman wannan karon, suka ce, saboda su murƙushe kasuwancin ƙasan Iran. Suka ce sun yanke hukunci duk wani muhimman energy infrastructure za su rusa shi na ƙasan Iran. Suka ce wannan ne kaɗai zai rusar da ƙasan Iran saboda su samu su kifar da gwamnatin IRGC, kamar yadda suka faɗi. Sai dai su ma sojojin juya juya halin suka ce idan ƙasan Isra'ila da Amerika suka yadda suka yi wannan kuskuren, to su kuma abin da za su yi shine duk wani muhimman wurare a ƙasan Isra'ila za su yi ƙoƙari su rusa shi. Sannan kuma duk wani muhimman wurare a ƙasashen Larabawa wanda yake dangantaka da ƙasan Amerika, is affiliated to ƙasan Amerika, yana dangantaka da ƙasan Amerika, shi ma za su kifar da shi, za su yi laga-laga da shi, za su rusa shi. Suka ce wannan saƙonsu. A bisani Secretary Treasury na ƙasar Amerika Scott Bessent ya ce duk wani dukiyan ƙasan Iran wanda suke ƙasashen duniya gaba ɗaya za su yi ƙoƙari su ƙwato su, su tattaro shi ya zama yana ikonsu, saboda za su ɗauki wannan dukiyan su ba wa 'yan ƙasan Iran, su ba wa 'yan ƙasan Iran, ba wai gwamnatin ƙasan Iran ba, kamar yadda ya faɗi. Wato wannan karon ba faɗan the end ne tsakanin ƙasan Amerika, Isra'ila da ƙasan Amerika, Isra'ila versus Iran. Wannan faɗan ƙarshe ne. Saboda idan kuka iya tunawa, satin da ya gabata ko kuma kwana 3 da ya wuce, shugaba, wato Prime Minister ƙasan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kai ziyara a Washington DC, inda ya gana da muhimman mutane, manya-manyan mutane, wanda ya gana da shugaban ƙasar Amerika, ya je ya same shi sun tattauna, ya gana da Secretary of War Pete Hegseth, ya gana da US Secretary, wato Marco Rubio, da kuma sanatocin da suke goyon bayan ƙasan Isra'ila. A cikin tattaunawa da suka yi, sun tattauna ne akan yadda za su yi joint operation, wato yadda za su haɗa kai su kai hari ƙasan Iran, za su haɗa coordinated operations, wato haɗa kai tsakanin ƙasan Amerika da Isra'ila wurin kai hari ƙasan Iran. Suka ce wannan karon akwai strategy, wasu dabarun da suka kawo na ƙoƙarin yadda za su tafiya da yaƙi ɗin. Kaɗan daga cikin dabarunsu na farko shine suna da niyyan cewa za su rusa Pickaxe Mountain, wato new nuclear facilities na Pickaxe Mountain, wanda suke tunanin cewa a Pickaxe Mountain an sa uranium enriched centrifuge more than 100 a cikin wannan Pickaxe Mountain ɗin. Suna tunanin cewa ƙasan Iran wai a nan ne za ta ƙera makamin nuclear. Sannan kuma a cikin dabarunsu da suka ce za su yi amfani da kinetic means, wato za su yi amfani da bombs da missile wurin ƙoƙarin rushe ƙasan Iran. Na uku kuma za su yi amfani non-kinetic means, wato za su yi amfani da economic pressure, wato za su karya tattalin arzikin ƙasan Iran. Ta yaya? Shine suna roƙon ƙasashe kamar guda shida zuwa bakwai. Akwai Turkmenistan, akwai Azerbaijan, akwai Iraki, akwai Afghanistan, akwai Pakistan, akwai Turkey, akwai Iraki. Wayannan ƙasashen ne za su roƙe su akan cewa su daina barin ƙasan Iran tana fidda motocinta ta ƙasa, ta land, wurin sai da kayayyakinta ko kuma shigo da kayayyakinta ƙasan. Hakan idan sun yi amfani da shi, suna ganin ƙarshen ƙasan Iran ya zo. Ba su san cewa wannan Allah ne kaɗai yake taimakon su. Shi kuma Allah ne yake ba da abinci ai. Ba abin da za su iya yi wallahi, ba abin da za su iya yi wa ƙasan Iran. Iran Allah yana taimakon su ne, ba ƙarfin su ba ne, ƙarfin Allah ne. In an ce maka ƙarfin Allah, an gama komai. Ba abin da za ka iya yi in dai Allah yana cikin yanayinka, zai taimake su kuma za su yi nasara insha Allah. Muna musu fatan alheri insha Allah.